Barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na wato sharhin dambe. Shiri ne da kan zaƙulo muhimman batutuwa mu gayyato mutamman mutane su yi muhimman wato bayanai, Malam Shamsu. Kamar koyaushe, sunana Al'amin Sakkwato, tare da ni akwai wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin shi wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ina muku fatan alkhairi.
Haka zalika muna mika godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu aiko muna da tambayoyi da masu yi muna addu'a fatan alkhairi. Haka zalika da masu yi muna gyare-gyare idan sun ga wani wuri mun yi kuskure.
Ina gaskiya ne.
Haka zalika ba za mu a godiyarmu ta musamman kuma ba za ta gushe ba ga ilahirin masu tallafa ma wannan shiri don ganin ya tsaye da kafafuwan shi. Wasunsu mukan kama sunansu, wasunsu kuma ba za mu kama sunansu ba saboda ba su da buƙatar a kama sunansu.
Tabbas gaskiya ne.
Godiya ta musamman ga Alhaji Nafi'u Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari, akwai Baba Ahmadu Gari Mai Mota.
Dogon Dila na garin Gusau.
Haka zalika akwai Alhaji Shamsu Gwammaja, Alhaji Ali Koki da Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri. A Sokoto akwai Alhaji Babangida
Ba ka san asaba bari Yunusa mai agogon hannu.
da Yunusa mai agogon hannu da dai sauran mutanen da ba mu kama sunansu ba.
Da wani ɗan Abidjan, na gaya ma ni har yanzu ban riƙe sunan shi ba.
Dan Abidjan, to in dai ya riga sunan shi, to za mu Za mu faɗi insha Allah.
Ya gani ya san da shi ake Insha Allah.
Haka zalika ina amfani da wannan dama domin mika godiyata ga ilahirin masu kallon mu.
Alhamdulillah.
Waɗanda suka ji irin jarabta da Rabbi Samawati man ga wancan channel na wani Alamin Sokoto TV wanda suka sani, wanda yanzu haka YouTube suka goge shi sakamakon hare-hare da ake ta kai mishi da sauran abubuwa na wasu waɗanda ba mu san ko su waye ba. Har yanzu muna ƙara roƙon alfarmarku cewa duk wanda ya kalli wannan shiri, so wanda ya kalle shi yake kallo yanzu, to ga hannunka na ɓangaren dama akwai inda aka rubuta subscribe.
Subscribe nan kawai za ka matsa mana da Allah.
Sai danna Muna wurin akwai inda ƙararrawa za ta hito, ka taɓa. Wanda kuma muka yake kallo a tashar Shamsu Shagon Niga TV ko duk dai tashar da kake kallo.
Insha Allah dai ka searching ɗin.
In kuma searching za ka yi, kana isa Al'amin Sokoto TV Official.
Sosai.
Wannan channel ɗin zai zo, sai kai muna subscribing. Wayanda kun ka yi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
da Alkhairi.
Shamsu, akwai wani bawan Allah da ya gani ya ce ya ji daɗi kuma Allah sa duk a rufe shafuka na sada zumunta. To ni dai ansa da na bashi, Ubangiji Allah shi da yake jin daɗi kamar Allah ya rufe min ƙofar samun abinci. Na yi mai roƙon Allah, kai kuma Allah ya ta buɗe maka hanyoyin samu.
Sannan kuma shi abin da bai fahimta ba, shi ke wannan addu'a ko?
Kada ya taƙaita maka su.
To mutum ni kenan wanda ya kira ni yana jajanta min ya sa ƙirga Akwai bawan Allah da ma har ya turo min lambar wani cewa yana tunanin cewa idan dai har abin bai wuce wuri ba zai iya gyara ne.
Suna da yawa.
Kai da kake wannan fatar, mu kuma muna ma fatan alkhairi.
Eh, kuma Allah ya buɗe maka hanyoyi.
Hanya ta hanyoyi duk inda matsi yake Allah ya buɗa ma Sosai.
ya haɗa ka da shi. Shamsu, bari mu tahi a gurguje kan wato abubuwan da ke faruwa a harkar dambe, Shamsu. Abubuwa suna ta canza salo. Abubuwa suna ta abin nan. Za mu yi magana akan gasar da aka sa ta mutum shidda nan Sokoto, Shamsu. Haka zalika kuma za mu yi magana, amma dai an ce bari mu fara daga sama.
Sosai.
Za mu je gidan dan malikin Argungu.
Sosai.
Garin Ogere.
Na'am.
To, Shamsu, wasu suna kallon damben nan ya fara ɗaukar gehe guda tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanan Bello Sabon Sarki. Jiya wato 17 ga watan 11 shekara ta 2025, a sarkin damben mai ci yanzu wato Ali Kanan Bello ya sake buge sarkin dambe, tsohon sarkin dambe wato Garkuwar Cindo, wanda kenan kisa biyu kenan cikin kwana 3.
11
To da haka mutane dai ka ga dai kana cikin hanyoyi na kafafen sada zumunta daga WhatsApp, Facebook da sauran wasu waɗanda muke samun lokaci mu duba, kaga irin reaction na mutane. Na farko wasu suna cewa wai yanzu Ali Kanin Bello ya fi ƙarfin Garkuwar Cindo.
Na'am.
Wasu suna cewa a'a, dambe dama haka ya gada. Kana iya Kana buge mutum, in ta juyo ma kai ma abin ba zai sassauta maka ba. Kai ya kake kallon damben Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo?
To, kafin in ɗauko magana nake so in ɗauko farko, amma bari in fara da waƙa takar yanzu saboda ka in manta. Duk wani wanda zai zo ya zauna ya dubin cewa a'a, wai ai Ali Kanin Bello juyawa dambe ce, na yadda. Amma dai ga ainihin narko na halitta, idan zaka duba, kai gan ka san cewa lamari ne na dambe da kuma jaruntaka ta zuciya.
Gaskiya ne.
Idan banda haka, akwai waɗanda ko kusa ba za ka haɗa su ma dambe da Ali Kanin Bello ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda me? Saboda ya fi ƙarfin su.
Haka ne.
A farko yanda aka fito, idan ba za ka manta ba, Garkuwar Cindo ai shi ke bige Ali Kanin Bello.
Sai da ya mai kisa huɗu babu ne.
Babu ko ɗaya.
Ko guda.
Dogo Mai Takwasara.
Sai da ya mai bakwai.
Bakwai babu ko ɗaya. Amma daga baya me ya faru? Sai da ya ramo ya aza.
Gaskiya.
To, ni dai bayanin da zai akan hakan shine cewar ko shi kamar yadda nake fahimta, a shi Ali Kanin Bello a matsayin shi na ɗan dambe wanda ya ƙware kenan. Barmuni ɗin da ya ga cewa dole dole ai zai zauna ya ga shin idan muna dambe da waɗannan mutanen da ke ta bige ni da sauƙi, shin meye matsala ta da nake samu wadda suke bige ni in gyara? Da aka zo ranar da I said it again, ranar da aka fara tsayawa, ba zan tuna ba, Sani Yaron Mamman ne ko waye, Ali Kanin Bello yana dambe da Dogo Mai Takwasara. A bayan fili zaka ji shi yana coaching na Ali Kanin Bello.
Shi Sani Yaro Mamman.
Eh, dakata, kar kai sauri, dakata Ali, kakkaje, ka jira shi. Ba Dogo Mai Takwasara ya buƙaci Ali ya taso ya zo ya yadda yake, ya kauce, ya bi shi kawai ya ida shi. Wanda abin daga ƙarshe har yanzu damben na nan. Za ka ga damben kamar ya koma ma da faɗa ciki. Dalili saboda Ali Kanin Bello bai taso ya zo mai yadda yake mai canda kawai sai ya bige shi ya wuce ba. To, tun daga ranar nan, tun daga ranar ina ganin zuwa yau, in ba nan muna ke Sokoto, Dogo bai sake bige Ali Kanin Bello ba. To, ranar da aka yi mai wannan gyaran. Sannan tun ranar da Ali Kanin Bello ya fara bige Dogo a damben sarauta, tun daga ranar nan matsala da ta Ali Kanin Bello ce akan Dogo, ta Dogo ce akan Ali Kanin Bello. Tun daga ranar nan wannan abin nan ya wanke. Wanda ka san kwanan baya da ake magana akan rataya rataya, a wannan damben ka duba haka za ka ga ba rataya ba ne ba, daban-daban ne Ali Kanin Bello ya ɗauki duka ya kamai. Lokacin fa duka ya kama shi bayan yana ta biyar Dogo Mai Takwas na ɗan sarauta yake, ko ina fuskar Ali Kanin Bello jini ce ai.
Ko ina jini ne duk ya
Biyar shi yake jiwo hannu kawai ke yana samun shi. Allah dai sa shi ya riga Bello ko rana wallahi bai faɗi ba. To, tun daga ranar nan ya cancanta ya faɗi. Duk wata waɗuwa to in ma ta yan bori ce, wallahi duk ya kamata, duk inda ake buguwa ya bugu. To, tun daga ranar kuma sai ka ga abin ya bambanta. To, da haka ni dai abin da zan ce, a'a, can da ga matsalar Ali Kanin Bello ya zo ya zauna su ya Sani Yaro Mamman suka mai gyara cewa ga inda matsalar ka take da wayannan. To, duk wanda ya amfani da shawara, insha Allah, musamman na gaba zai dace.
Gaskiya.
To, yanzu tabbas tabbas bayanin da zan kenan. Magana ta biyu, Ali Kanin Bello a yanzu iska nan da ke bugawa. Idan ka ce masa Ali Kanin Bello sarkin dambe ka tsaya, gaskiya ka tauye mai ma matsayi.
Me ya kamata a kira shi?
Idan aka sa sarkin dambe, sarki wani ne wanda ke wakilta wani ɓangare wanda aka ware mai. To, Ali Kanin Bello sai da kiyaye shugaban ƙasar 'yan dambe.
Me yasa ya zama shugaban ƙasar 'yan dambe? Wani hujja ce da za a ko kuma dalilai za ka kawo na wasu qualities ko kuma matakai da mutum ke zama ya zama shugaban ƙasar 'yan dambe wanda shi Ali Kanin Bello din ya cimma?
Na farko dai Ali, wannan sarautar 'yan damben da ya ci ita ce sarauta uku, kuma su da ce su. An ka yarda da haka?
Ba straight ya ci su ba, biyu ya ci haɗe da juna. Saboda lokacin da ya ci wancan an samu sarkin dambe, wato Dogon Kyallo.
Okay.
An samu an samu Dogo Mai Takwasara Kafin shi.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta. Na fahimta. Okay, biyun nan ne na baya.
Biyu ne ya ci straight.
Thank you, thank you very very much. Biyu ya ci straight.
Wannan gaskiya ne.
Aka zo yayin da kwanan baya kaɗan ake ganin cewa Alasan ya kama da wuta. Wanda ni kaina ni nake zuwa ina tabbatar da cewa a ƙasa babu ɗan dambe kamar Alasan. A Ali Kanin Garkuwar Cindo yana Sokoto. Musa Ali Kanin Bello ya bi Garkuwar Cindo Sokoto.
Ya yi dambe da Aikullun Sokoto, ya bige Sakwara, ya bige Elon Skido. Sannan kuma sai Aikullun ya zo bige shi. To sai aka zo Alƙalin Bello, Garkuwar Cindo, ganin shi jarumi, Alƙalin Bello yana Kano, Alasan na Junior Ramadan na Kano, Ayi Kullun na Kano, Autan Mamman na Kano, ga su dai da yawa. Su shagon sanin cin gam, duk da dai ba wa'anda yake da da su ne ba. Garkuwar Cindo ya bar Sokoto ya je can, babu tsoro. Saboda ni saboda ai kullun ya bige shi nan. Idan da matsoraci ne, ba zai cin mai can ba.
Ba zai cin mai can ba.
Ya cin mai can. Da ya cin mai can, bari in zano ma kaga Alƙalin Garkuwar Cindo ya dambe da
Ya yi dambe da Ayi Kullum.
Ai Kullum a nan Kano, ai Kullum bai bige shi ba.
Ya yi dambe.
Ya yi dambe da Junior Ramadan. Junior Ramadan bai bige shi ba.
Ya yi dambe da Alasan.
Ya yi dambe da Alasan, Alasan bai bige shi ba.
Ya yi dambe da Ali Kanin Bello.
Ya yi dambe da Alƙanin Bello, Alƙanin Bello bai bige shi ba.
Ya yi dambe da Biyun Sama'ila.
Ya yi dambe da Biyun Sama'ila.
Ya yi dambe da Zazu.
Ya yi dambe da Zazu, ya zo ya biya bige Autan Mamman.
Ya buge Autan Mamman.
Ya yi ma Dogon Messi ina kamar kisa biyu.
Ya buge Dogon
Ya yi da Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Alasan Bahagon 'Yan Sanda.
Ya yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda.
Gaba ɗaya nan Kano.
Duka Kano.
Har yayi ɗin nan Kano ɗin nan, Garkuwar Cindo ya fita ba a bige shi ba.
Babu wanda ya kasai.
Da ya koje Ogere, a wa'annan jero ma babu wanda ya bige shi. Wanda a lokacin da aka zo ana bayani, ni yana cikin wanda na buɗe baki nake tunanin cewa Garkuwar Cindo wanda zai sake bige shi shine Autan Mamman. Saboda a nawa tunanin za a tsaya inda za a ba da wannan fasa ko kuma a dawo a sake wani damben.
Haka.
Ka san Allah bai da dole.
Allah bai da dole.
Kwatsam Ali yana Ogere. Ni ya kira ni video call, muna tattauna da shi sosai. Ali da ya je Ogere, akwai wanda ya dambe da su. Ali ya yi kisa biyu rana ɗaya.
Ya buge Dogon Bahagon Cisco Abba kenan.
Abba, sannan kuma ya bige Rabe Bahagon Ebola.
buge Rabe Bahagon
Su kaɗai ne? Akwai wani wanda ya bige ɗaya, ko Shagon Jafar ne ko waye, ko shagon ko waye.
Shagon na Jafaru wancan tsohon dambe ne ba sabon.
Ko Tsohon dambe ne ko?
Ya dai sake kashe Rabe Bahagon.
Oh, yau, thank you. Rabe ne ya sake bigewa.
Kisa biyu. Rabe.
Bahagon Ebola kisa biyu. Aure Ali Kanin Bello a dambe ba shekarun su ɗaya da Rabe Bahagon Ebola ba. Idan ka je wa'annan da aka ce to lalle lalle wa'annan matasa ne masu jini a jika. Idan za ka haɗa su da Ali Kanin Bello. Kamar yadda za ka ɗauko a Jamus ka ce ga Ayi Kullum, ga Jiniyo, ga Alasan.
Gaskiya ne.
Ali ya je ya musu wannan kisan. Ya cancanci abu jinjina mai ko bai cancanta ba?
Ya cancanta a jinjina mai.
Aka zo duk mu muna nan mun bige akan Autan Mamman ko wani na Autan Mamman lalle shi zai bige Garkuwar Cindo. Aminu, sai gashi Ali Kanin Bello ya zo ya bige Garkuwar Cindo. Aka sake zuwa ya Ali ya ta iya Garkuwa ya sake ba Ali, Ali ya bashi fansa, ya sake bige Garkuwar Cindo.
Wannan gaskiya ne.
A wanda ni ina da yaƙini idan za a yi sati ɗayan nan ana yi, wallahi kullum Ali zai bashi fansa har sati ɗaya. Wannan abubuwan da na tattara na aje. Sannan babban abu shine na yi farin ciki. Kowa ya sani Garkuwa nawa ne, Ali nawa ne. Na yi farin ciki dambe na farko, ba ƙaramin farin ciki ba ga masu dubin lalle lalle baya da za a yi Ali Kanin Bello ya kawo naushi ya bige mutum, dole sai ya riƙe shi. Wannan abin yanzu ya faru.
Gaskiya ne.
Da abin ya faru ya gama, akwai magoya baya da suke ta maimaita kokowa, amma Garkuwar Cindo ya ce kokowa kai aka biye shi.
A'a.
Ya yarda. To wannan abin shi ya tattaro ni na gaya mun cewa ok, to in dai har haka ne kenan Ali Kanin Bello kokowa da ake cewa yana yi kenan ya rage, ya fara ragewa kenan ko? Kenan ya fara ragewa.
Ya fara rage.
To don haka wannan jarumtakar da Ali Kanin Bello ya yi, duba da cewa shi dai ba matashi bane ba, ya zo ya bige matasa a gare. Sannan kuma ya zo ya bige Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo lokacin da ya zo ya yi wasu maganganu wayanda ba matsala ke ga maganganun ba ni.
Dama ina so Dama ina so
Ina jinjina mai da wannan. Ina so waɗannan maganganun saboda yana nuna cewa shi jarumi ne misali.
Dama ina son in kawo kan wannan magana.
To sai gashi aka zo wannan abin sai ya faru. To wannan shi ya tabbatar min da cewa Ali Kanin Bello idan ka ce mai sarki kawai ka rage. Idan za ka ce ma Dogon Kyallu sarki, ka ce ma Garkuwar Cindo sarki. Yanzu Ali Kanin Bello a cikin wannan situation ne a sake ɗauko shi a ce mai sarki, a'a, sai dai shugaban ƙasa.
Idan muka duba maganganun da shi, ana cewa damben nan ya ɗau zahi ne, wasu na danganta damben da maganganun da shi Garkuwar Cindo ya yi Tattaunawa su da abokin aiki na Alhaji Abakar Adam Funtuwa, inda yake cewa tunda ya dawo da wannan taɓaryar, Ali Kanin Bello ya tsere ya bar gari. Kuma yadda Ali Kanin Bello ya yi magana, ya ce yana neman sa can baya, wata magana da Ali Kanin Bello ya ce ko abincin da zai ci bai nema kamar Garkuwar Cindo. To shi ma yanzu ko abincin da
ya ci bai nema kamar Ali.
zai ci bai nema Kamar yadda yake nema Ali Kanin Bello.
Sosai.
Kana ganin da gaske ne wannan maganganun suna ɗaya daga cikin abin da suka ƙara tunzura Ali Kanin Bello cewa dole ya ɗauki mataki kan Garkuwar Me yasa?
A dole. Ai dole ne. Ai ba wai Ali Kanin Bello ba, ko ni ne. Ai ko ni ne sai na tunzuro, sai dai idan ka bige ni in shige ƙasa ai. Sannan kuma Ali a shi Garkuwa, abin da ya kwanta da Ali cewa mafi yawa kamar damben su na Kano, dambe na farko, ka san akwai korafin da na yi a lokacin.
Ba kada mu yi magana wannan ƙorafi.
A'a, ina so in wuce ne ai. Wuce shi ne kawai zan ai ka san bayanin da nake ma baka fahimci ma maganar da nake son yi ne ba ai.
Eh, a wuce wannan Kan cewa an
Ba ma shi nake so in ce ba. Ni ina da korafi na ce akan shi. Amma da aka zo daga baya aka sake yi, sai kuma dai damben bai kisa ba.
Bai kisa ba.
Ba ma wancan korafin ya janyu ga cewa lalle lalle wancan damben ko ba a raba ba, Garkuwar Cindo ya saba canye duk wani bala'i na Ali Kanin Bello har wanda ya fi wannan.
Gaskiya ne.
To sai na dawo na gyara akan cewa lalle lalle Ali, yadda Garkuwa yake, tabbas ko yanzu Ali ba bige shi ba. To Aminu, maganganun da Garkuwar Cindo ya yi da sun ka canzar Ali cewa saboda shi ya fito da taɓarya, taɓarya nan saboda shi ya fito da ita. Dole dole rayuwar Ali na san in ta kai dubu za ta ɓaci. Saboda mi? Saboda yanzu idan za a zo a ƙasa, shi yana tunanin shi ke da rawani a kan shi. Sarki kuwa in dai sarki ne bai tsoro. Sannan duk sarki aka ce ma sarki fa yaƙi ne ya yi nasara a cikin azashi sarki. Wala baka taɓa ganin raguwan azashi sarki ba ce an je an dawo da kai matsayin ganima yaƙi, ko kuma an je wurin yaƙi an hana kaka sai da an kirawo da kai gida. Amma abu da baki a ce ma wai kowa ya zo ya zauna a matsayin a kai a sarki, sarki ke kira na ai.
Gaskiya ne.
To, kai a sarki ba a taɓa ba, duk wanda kaga ya kai jaruntaka ta kai mutum. Don haka lalle lalle shi Garkuwa, ka san babban yaban da nake mai, akwai masu alwashi su cika, ba su cika ba. Akwai masu alwashin nan ba su cika ba.
Gaskiya ne.
Wanda daga ƙarshe alwashin yakan zama kamar ba cikakken alwashi. To ai video call ne yayi.
Ba matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Sarkin damben Najeriya.
Kai tsaye muna gabatar da shirin sharhin dambe kuma mutane Kuma kai sai gashi ka kira.
Sai gashi ka kira.
To ina da tambayar da zan maka, duk duniya tana jin ka kuma. An ce dalilin taɓaryar Garkuwar Cindo ka tsere ka bar Kano. Shin zuwan shi Ogere ya zo da taɓaryar nan ko kuma bai zo da ita ba? Ka ba mu, kai ne abokin damben shi, duk duniya babu wanda zai bada wannan ansa in ba kai ba.
Yawwa, sosai. Cikin magana ga taka cikin program ɗin take fa.
Muna shiri ne kai tsaye, duk duniya tana jin ka.
To ni ba gare ta ɓarya ba.
Eh. To amma da gaske taɓaryar ta koro ka daga Kano?
A bai da hankali. Taɓarya ni taɓarya ta tana ba mata koro na ba, sai ta zo ta koro ni.
To amma kuma an ce akan ka ta fara aiki, Sarki Ali Kanin Bello.
A ni ƙarya ta kai, ni ba garin ta fara aiki ba. To ta fara aiki yanzu, to kuma na da ta fara aiki garin. Kuma ta kai ƙarshe gare ni.
O kana ne yanzu ka dakatar da aikin wannan taɓaryar kenan?
Taɓarya ba kai yanzu.
Sai dai
Allah ya wuce ita.
Sai dai taɓarya kenan, sai dai kurkule yanzu.
To Ali Kanin Bello, ka yi wani alwashi cewa duk lokacin daga nan har sati ɗaya idan da ya yi Garkuwar Cindo ya zo za ka ba shi wansa. Ba ka ganin shi ma irin alwashin da ya yi kanka cewa yana neman ka, alwashin ne ya dan bashi matsala, kai baka tunanin cewa kai ma in irin wannan alwashin gare ka zai iya zuwa ya juya maka baya kai ma?
Tun kayan mu haɗu.
Na'am.
Ya faɗi magana da ya faɗi ta ɓata mun rai, yana cewa na sai ni ce mai to ni kuma nan zo in Kano ya kusan mu haɗu da shi, in Abuja, in Sokoto, in Kebbi, dan nan haka suna. Kuma za ku da ina zuwa. Ina zan zo in ci sati ɗaya mu fara tun Alhamis, Juma'a zan ba.
To.
Allahu akbar.
Muna da mana shi, to na yadda.
Allahu akbar.
Ya yadda. Amma ni ba cewa ni in mun yi shi da buge shi ba. Don na san ai Allah shi kai mutum.
To. Wannan gaskiya ne. To ni na fuskanci akwai wani ƙalubale bancin na Garkuwar Cindo, ga Dogon Kyallu ya zo, shi ma ya kawo mata kakka ha Ogere.
Sosai, kuma ya bayyana kai tsaye.
Kuma kaki nuna zaka bashi dambe, ko shi Dogon Kyallu inda duba irin tarihin da aka gare shi kanka, shi yasa yanzu ka dan daga mai kawa, kaga babu hanya nan wurin.
Ai abin da ka so ka gane, muna cikin takaddama da Garkuwa yanzu. Kaga shi na mun dan mana shi ranar Asabar na buge shi. Ranar Lahadi ma na zo sake wasa ya ƙeta. Jiya ya zo ya ce in ba ni ƙara bashi. To yanzu in san da kai in Dogon Kyallu shi kuma yanzu zan bashi dan ba Asabar, Lahadi.
To.
Za mu yi kwana muna yin dambe. Ni ma na gudun ai a buge ni ma ina faɗuwa ai sana'a faɗuwa ce, ni ma na gudun faɗi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma da masoya jihar Ogere, idan muka yi dambe za mu samu alheri sosai, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Allah.
Akwai Sangon.
Arewacin arewa yanzu yadda aka samu kuɗi nan.
Masha Allah.
Ba a samu su arewa.
Gaskiya ne. To akwai wata tambaya da na so in maka face to face, amma zan ɗan yi maka kire kafin mu haɗu da ni da kai.
Masha
Cewa akwai wani yaron Gurmaɗa da ake ce Masangom na Ka'oje. Shi ma ya bayyana cewa yana neman ka ruwa a jallo. To ga ka Ogere, gashi Alaba.
Gashi Ogere. Gashi Alaba sosai.
Yanzu kai ya kamata ka je ka nemo shi, ko kuma shi kana da saƙon da zaka gaya mishi, tun da yanzu kuna kusa da kusa da kai da shi?
To dan shi abu ba.
Kai abba.
Kai Keke ne babba.
To in ni bi shi kenan na zubar da girma na, amma shi ya kamata ya zo na ina Ogere.
Ba ma wannan ba, ai shi ke neman ka. Ta haka shi zai zo ya cimma. Yawwa, shi ne ai.
Gabana ba duk ko kaga na je garin su ya kai sau uku. Kuma a riƙa shi magana ko magana kirki ba ma yi shi ya.
Haka.
Sai aka kai samu wuce. Kuma ni ban ma taɓa kawo shi garin Madina ba, ko in ce wani abu. Ko ba cewa ni bai isa mu da shi ba, ya isa. Kuma ya kai. Ko ba gane ba.
Gaskiya ne.
Sai dai misali in na ni je na bi shi. In ni je na bi shi.
Ta.
Idan ni je na bi shi ne wanda bi. Gane girma na.
Sosai, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma shi da in yana da na misali ina sake na gudun jiya ai ina Ogere.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
Ogere da Lagos ai ba.
Alhamdulillah. Na yi magana shekaran jiya.
To wannan gaskiya ne. To Ali Kanan Bello, sai dai mun kare insha Allah shi Shamsun zai neme ka. Ali Kanan Bello kenan, sarkin damben Najeriya, cikin wasu tambayoyi da nema Shamsu, Allah ya sa sai gashi.
Alhamdulillah, Sai gashi shi ma ya maimaita Makamancin su.
By coincidence ya kira.
Kuma kaga ko shirin mu da ya gabata, ka san na bayanin cewa idan dai har kana neman shi da gaske dan bai yake son kai da shi, kai ka je ka cin mai kasan inda yake.
Shamsu. Shamsu Sokoto, za mu dawo yanzu.
Na'am.
Jama'a, kada ku manta kuna cikin wannan shirin na sharhin dambe wanda muke kawo muku shi daga tashoshinmu na wato Shamsu Shagon Niga TV da Alamin Sokoto TV official Kenan, sai da kuma Gidanmu Arewa.
Gidan mu Arewa.
Kada ku manta, masu buƙatar memory mu na tsahin waƙoƙin dambe da tsahin bidiyoyi na dambe, to har gobe kullum cikin bincike muke, kuma muna ƙara samun muku tsahin waƙoƙi na manyan mawaƙa tun daga Ɗan Anace har zuwa Abdullahi Dan Gulbitu. Ina ga shine autan mawaƙa yanzu ko?
Insha Allah.
Za mu yi shiri, Za mu yi shiri kan mawaƙa masu tasowa da irin hazaƙar da ake gare su.
Har Sufiyanu. Lallai sosai sosai Akwai Sufiyanu Dan Gulbi
Da kuma waɗanne 'yan dambe ne tauraro suke tafiya tare da 'yan na yanzu.
Da makaɗansu sosai
Shamsu, akwai wata magana da Tambuwal Ɗan Sokoto ya yi.
Na'am.
Cikin matasa waɗanda suka fara tasowa har ake ganin za su zama wani abu a duniya, cikinsu akwai Kaddara Autan Ɗan Bunza.
Wannan gaskiya ne.
Kaddara Autan Ɗan Bunza, kai kana tare da shi, kana ganin irin abin da yake yi a Sokoto tun tahowar shi, wanda yanzu Sokoto ta zama ma Kaddara kamar nan gidansa ne.
Kamar gida Sosai.
Shekaran jiya shi mai gidan dambe ya kalubalanci Kaddara Autan Ɗan Bunza.
Da ni.
Cewa a'a, Kaddara dai ba kai ba, ai kai ba kai ne zaka damban ba.
Ok, eh, wannan kima.
Cewa wannan kalubalen na waje ne kun kai tsakaninka da kai da shi da mu ashe da cewa ya kalubalance ka cewa Kaddara ba dan dambe ba ne.
Ni kuma na ce mai Kaddara ɗan dambe.
Kana cewa Kaddara dan dambe ne. Idan aka duba abin da Kaddara Autan Ɗan Bunza ya yi a Sakkwato daga zuwan shi zuwa yanzu, ya isa a ce dan dambe ne?
Ya isa.
Mi a hujjarka?
Ai a cikin magana mai maganar, Akwai bayanin da ya na cewa lokacin da Kaddara ya zo yana, amma yanzu ya lalace. Na cewa ba Kaddara har yau dan dambe ne, cikakken dan dambe.
Na'am.
To dalili na shine, duk ihun nan da ake da wani abin nan, cikin wata ɗaya da na wuce, gaba ɗaya gidan damben Tambuwal babu wanda ya kiso shi da shi Kaddara Autan Ɗan Bunza yi.
Babu mai kisa kamar.
So har yanzu din da ya ci mai gidan Ya bige Autan Bahagon Tabara.
Da ya kashe. Ya buge.
Ya bige Shagon Buda.
Ya buge Shagon Buda.
Ya bige, ya suna wannan ɗin nan, ya ma Aljanan ya kasan, ya bige Aljanan kisa biyu.
Ya wa Aljanan ya kisa biyu.
Gashi nan wanda ya bige ƙarshen nan, Shagon Adamu.
Ya kashe Shagon Adamu. Ya kashe Shagon Ɗan Kwairo.
Ya bige Shagon Ɗan Kwairo ranar da shi Aljanan Ɗan Kwairo ya shigo, kuma shi Shagon Ɗan Kwairo ɗin nan fa ya bige wannan Bahagon Autan Mamman, Bahagon Ramadan, sun yi kaca-kaca da shi da ai kullum.
Autan Mamman.
Amma kuma Kaddara Autan Ɗan Bunza sauke shi kamar gaban za. Bayan kuma lokacin da ake damben, shi mai gidan damben ma yana riƙe da speaker yana yi ta yi mashi Aljanin Ɗan Kwairo kirari. A nan ne fa Kaddara Autan Ɗan Bunza ya sauke shi.
Shamsu
To alal akalla akwai kisa ya kai kwara 10 dan lokacin nan zuwa yanzu.
Ya kashe Autan Gargada.
Ya kashe Autan Gargada, ya kaci Auta Baran Ɗan Jammai. Kuma ya bigi wanga, ya sunan yaron nan guda? Wannan Shagon Sani. Wani Shagon Sani na nan da ya zo. Ya bige Shagon Lawali Fari.
Ya buge Shagon
To alal akalla kisa 12 ya yi su a cikin wannan wata, wanda daga babba har yaro, in dai dan dambe ne, Gurmaɗa ne, Jamus ne ko Kudu, babu wanda ya wannan kashe-kashen bayan shi. Babu ma kai wanda ya kai rabin kashe-kashen shi. Saboda issue din da ake daga dawo wannan zuwa yanzu, misali, a ɗan tashi a nan gida.
Haɗa da sauran waɗanda ya kasa ba.
A in aka sa da na baya, ai wannan sai an ɗauko ai
Su Shagon Sani Maye su.
Yau Shagon Sani ma ya bige shi ba da jimawa ba, ya zo nan ranar da ya bige shi, Kaddara ya bige shi, ai ranar ya bugarin na zai bugari.
Shagon Ɗan Dikko na Kenda.
Kai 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 kai, ba su kirguwa su Teron ya hayyanta ɗayan Teron Ebiyat, su Autan Rambo, kai ba su kirguwa, Aminu.
Gaskiya suna da yawa.
Ko shi Autan Bahagon Tabara, in Allah ya da kwara huɗu na sani kan shi.
Gaskiya ne.
Shagon Bahagon Alka'oja haka.
Abba.
Eh.
A bai kashe Abba ba.
Okay, bai kashe Abba ba. Thank you, thank you.
Eh, bai kashe Abba ba.
Sun
Ya dai kashe Shagon Yalo dan Bahagon Yalo Dan Suru.
Kisa uku.
Eh, ya kashe Bahagon Yalo Dan Suru.
Su kisa uku.
To Shamsu.
Ya bige Mai Sallah jiya ma.
Na san ya kashe Mai Sallah, amma Abinda shi mai gidan damben ke korafi, bari mu masa adalci.
Kisa uku. Na'am.
Shine waɗanga da yake kashi ba su ne abokan damben shi na gaske na ainihi ba.
Na'am.
Shi abinda yake kalubalanta shi, akwai Shagon Jango.
Na'am.
Akwai Bahagon Umaru.
Na'am.
Akwai Shagon Jango, Bahagon Umaru, to akwai dai Bahagon Bahagon.
Bahagon Buma yana na yi.
To tun da sauran in aka ce misali Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Buma babba, akwai Garkuwar Kurma.
Yawa da yawa shine zan ce ka san yau Garkuwar Kurma yana ciki.
To da Garkuwar Kurma, to yana ganin cewa su Kaddara ya kamata ya riƙa kama a dambe.
To abinda nake so ka fahimta shine, bari in ɗauka gurungun kowa ya gani.
To.
Shekaran jiya da aka haɗa Kaddara dambe da Shagon Jango, ranar Shagon Jango ya bige shi. Abinda zai nuna Kaddara ba matsoraci ne ba kuma namiji ne shine, da aka kira shi farko da aka same dambe Shagon Jirgi. Sai dawo gehe, me yace? Yace a haɗa shi da ɗan dambe wanda ke babban ɗan dambe irin shi mana, ya za a haɗa shi da wani? Lokacin ne aka tara Shagon Jango ba. Yanzu suka yi dambe ya bige shi. Shagon Jango ramawa ne yayi.
Gaskiya ne.
Buhari Shagon Yalo Dan Suru, har yau Kaddara Autan Dan Banza yana bi ne kisa. Haka shi ƙarshe Bahagon Umar ya bige shi dan san safe, amma shi ma ya buge Bahagon Umar cikin nan gida. To Bahagon Umar bai zo ya kama Kaddara dambe ba. Shagon Jango bai zo ya kama Kaddara dambe ba. To kuma shi Kaddara in ya je ya nema misali ba su bashi dambe. To sai ai yaya? Dole dole, amma da makaɗi ya haɗa ba zo aka yi ba. An yi. To da haka shi wannan ne shine gyara na ga magana shi. Idan dai har Kaddara zai iya zuwa can ya ta neman dambe bai samu ba, kai in ka shigo kai mai gida sai ka ce wani zo ga Kaddara ku yi dambe.
Wannan gaskiya.
Na ina da tabbacin in ka ce mai haka za su zo su yi. Sannan ranar da ake magana ya ce a Bahagon Buma ya zo su yi. Me ya ce?
Hannun shi.
Hannun shi ke ciwo. Ya kira Bahagon Yalo Dan Suru, bai da lafiya.
Shi ma baya da lafiya.
Ƙarshe ba sai dai ya taya shi, babu wanda ya bashi dambe rana gaban ka kuma. To jiya ne fa, jiya nan ne aka fara da fara damben nashi na farko.
Da ya da mai sallah ya buge mai sallah. Duk da ma cikin dambe biyar aka ce, shidda aka ce an ɗibi mai ko da ya yi dambe uku, shi mai gida ya ce ya sallama mai idan dambe ne. Da ya kashi kisa uku, mai gida ya sallama mai shi dan dambe ne.
Tauraruwar Bahagon Dutsen Mari ta tafi tare da Alhaji Budan Kaiwa. Mamman Raba Gardama da shi da Mai Turarewa Babi. Garban Taka Lahiya da Alhaji Dan Mati.
Ma'azin ɗan Anaci da Jafaru Kura.
Ma'azin ɗan Anaci da shi da Jafaru Kura da dai sauran misalai irin wannan. Shin shi Ramadan Garba Ramadan wani makiɗi ne ya daga shi? Tauraruwar shi tare da wata tahi. Autan Mamman tare da wa tauraruwar shi ta tahi? Bahagon ban dai ba zan dai kama suna ba. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, amma na yi muku ta matashiyar abin da za mu tattauna gobe a cikin shirinmu na wato sharhin dambe.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah za mu yi muku cikakke tun daga can baya, za mu dire har zuwa inda muke yanzu, bakin iya sanin mu.
Zuwa inda ake yanzu, insha Allah.
A madadin ka kai Shamsu Shagon Niga da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai.
Da shi Ali Kanin Bello.
Da shi Ali Kanin Bello da ya kira mun ka tattauna da shi, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum.